Tsoron matsafi ba, kar ko da wasa ka ji tsoron tsafi. Kar ka yarda, da zaran tsoron ya shiga ranka, to wallahi shirka ta shiga zuciyarka. Saboda ka wannan gaba muna cikin haɗari a cikinta, domin da yawa za ka samu mutum a ce ma Ahlus sunna ne, amma a fakaice wasu abubuwa na tsafi yana yin su, ko ana masa barazana da tsafin yana tasiri a zuciyarsa. Ko da tsafi gaskiya ne na mai yansa, kai kuma musulmi ƙarya ce a gurinka. Kar ka yadda ka ba da dama wannan shiga zuciyarka. Shi ne in ka dawo ga tarihin Annabi Muhammad, shi manzon Allah, wato su ma mutanen Makka sun mar barazana din. Shine sai Allah ya saukar da aya ta 36 ta Suratu Zumar. Allah yake ce ma Annabi Muhammad: "Alaysa Allahu bikafin abdahu?" Ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Sai ka riƙe wani abu? Ai baka da buƙatar riƙe komi. Wanda ya yarda da Allah, magana ta ƙare. Ka roƙe shi kurun, Allah zai baka. Abinda ake so shine zuciyarka ta gaskanta. To sai Allah ya ce: "Wa yukhawwifunaka billazina min dunihi." Allah ke gaya wa Annabi, saboda ba za su iya sa Annabi ya ji tsoron ba. Sai Allah ya ce: "Wai ka ji Muhammadu, har ma suna tsoratar da kai wasu abubuwa wanda ba Allah ba." Allah fa yake gaya wa Annabi, saboda shi kansa manzon Allah tsoron bai shiga zuciyarsa ba. Shine Allah yake gaya wa Annabi, yana cewa: "Ka ji abin mamaki, wai waɗannan suna tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba." Shine Allah ya ce: "Wa man yudlilillahu fama lahu min hadin." Ai wanda Allah ya batar da shi, ba mai shiryar da shi. To shine sai malamin nan da ya kawo ayoyin nan sai ya ce: "Wa haza yunafi tauhida." Duk mutumin da aka samu tsoron shirka a ransa, to shi da tauhidi sun yi bankwana. Kaga kenan abin tsoro ne, ya kamata mu yi hattara. Da aka samu mutane da yawa suna da rauni abin da ya shafi tauhidi, yana neman layan bata, yana neman maganin bindiga da maganin ƙarfe. Allah ka tsare mana imani. Haza yunafi tauhida khawfu sirri, kowane irin sirri. Don mutumin da zai ji tsoron wani abu wanda ba Allah ba, to wallahi tauhidinsa ya naƙasa. Wannan Alkur'ani shi ya bayyana, babu wanda zai kauda waɗannan fassarori, bare kuma an samu hadisai daga manzon Allah. Tsoro na biyu shine an yaturkal insanu tsoron matsafi ba. Kar ko da wasa ka ji tsoron tsafi. Kar ka yadda, da zaran tsoron ya shiga ranka, to wallahi shirka ta shiga zuciyarka. Saboda ka wannan gaba muna cikin haɗari a cikinta, domin da yawa za ka samu mutum a ce ma Ahlus sunna ne, amma a fakaice wasu abubuwa na tsafi yana yin su, ko ana masa barazana da tsafin yana tasiri a zuciyarsa. Ko da tsafi gaskiya ne na mai yansa, kai kuma musulmi ƙarya ce a gurinka. Kar ka yadda ka ba da dama wannan shiga zuciyarka. Shi ne in ka dawo ga tarihin Annabi Muhammad, shi manzon Allah, wato su ma mutanen Makka sun mar barazana din. Shine sai Allah ya saukar da aya ta 36 ta Suratu Zumar. Allah yake ce ma Annabi Muhammad: "Alaysa Allahu bikafin abdahu?" Ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Sai ka riƙe wani abu? Ai baka da buƙatar riƙe komi. Wanda ya yarda da Allah, magana ta ƙare. Ka roƙe shi kurun, Allah zai baka. Abinda ake so shine zuciyarka ta gaskanta. To sai Allah ya ce: "Wa yukhawwifunaka billazina min dunihi." Allah ke gaya wa Annabi, saboda ba za su iya sa Annabi ya ji tsoron ba. Sai Allah ya ce: "Wai ka ji Muhammadu, har ma suna tsoratar da kai wasu abubuwa wanda ba Allah ba." Allah fa yake gaya wa Annabi, saboda shi kansa manzon Allah tsoron bai shiga zuciyarsa ba. Shine Allah yake gaya wa Annabi, yana cewa: "Ka ji abin mamaki, wai waɗannan suna tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba." Shine Allah ya ce: "Wa man yudlilillahu fama lahu min hadin." Ai wanda Allah ya batar da shi, ba mai shiryar da shi. To shine sai malamin nan da ya kawo ayoyin nan sai ya ce: "Wa haza yunafi tauhida." Duk mutumin da aka samu tsoron shirka a ransa, to shi da tauhidi sun yi bankwana. Kaga kenan abin tsoro ne, ya kamata mu yi hattara.
Da ka samu mutane da yawa suna da rauni abin da ya shafi tauhidi, yana neman layan bata, yana neman maganin bindiga da maganin ƙarfe. Allah ka tsare mana imani. Haza yunafi tauhida khawfu sirri, kowane irin sirri. Don mutumin da zai ji tsoron wani abu wanda ba Allah ba, to wallahi tauhidinsa ya naƙasa. Wannan Alkur'ani shi ya bayyana, babu wanda zai kauda waɗannan fassarori, bare kuma an samu hadisai daga manzon Allah. Tsoro na biyu shine an yaturkal insanu tsoron matsafi ba. Kar ko da wasa ka ji tsoron tsafi, kar ka yadda. Da zaran tsoron ya shiga ranka, to wallahi shirka ta shiga zuciyarka. Saboda ka wannan gaba muna cikin haɗari a cikinta, domin da yawa za ka samu mutum a ce ma'alu sunna ne, amma a fakaice wasu abubuwa na tsafi yana yin su, ko ana masa barazana da tsafin yana tasiri a zuciyarsa. Ko da tsafi gaskiya ne na mai yinsa, kai kuma musulmi ƙarya ce a gurinka. Kar ka yadda ka ba da dama wannan ya shiga zuciyarka. Shi ne in ka dawo ga tarihin Annabi Muhammad, shi manzon Allah, wato su ma mutanen Makka sun mar barazana din. Shine sai Allah ya saukar da aya ta 36 ta Suratu Zumar. Allah yake ce ma Annabi Muhammad: "Alaysa Allahu bikafin abdahu?" Ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Sai ka riƙe wani abu? Ai baka da buƙatar riƙe komi. Wanda ya yarda da Allah, magana ta ƙare. Ka roƙe shi kurun, Allah zai baka. Abinda ake so shine zuciyarka ta gaskanta. To sai Allah ya ce: "Wa yukhawwifunaka billazina min dunihi." Allah ke gaya wa Annabi, saboda ba za su iya sa Annabi ya ji tsoron ba, sai Allah ya ce: "Wai ka ji Muhammadu, har ma suna tsoratar da kai wasu abubuwa wanda ba Allah ba." Allah fa yake gaya wa Annabi, saboda shi kansa manzon Allah tsoron bai shiga zuciyarsa ba. Shine Allah yake gaya wa Annabi, yana cewa: "Ka ji abin mamaki, wai waɗannan suna tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba." Shine Allah ya ce: "Wa man yudlilillahu fama lahu min hadin." Ai wanda Allah ya batar da shi, ba mai shiryar da shi. To shine sai malamin nan da ya kawo ayoyin nan sai ya ce: "Wa haza yunafi tauhida." Duk mutumin da aka samu tsoron shirka a ransa, to shi da tauhidi sun yi bankwana. Kaga kenan abin tsoro ne, ya kamata mu yi hattara. Da aka samu mutane da yawa suna da rauni abin da ya shafi tauhidi, yana neman layan bata, yana neman maganin bindiga da maganin ƙarfe. Allah ka tsare mana imani. Haza yunafi tauhida khawfu sirri, kowane irin sirri. Don mutumin da zai ji tsoron wani abu wanda ba Allah ba, to wallahi tauhidinsa ya naƙasa. Wannan Alkur'ani shi ya bayyana, babu wanda zai kauda waɗannan fassarori, bare kuma an samu hadisai daga manzon Allah. Tsoro na biyu shine an yaturkal insanu tsoron matsafi ba. Kar ko da wasa ka ji tsoron tsafi, kar ka yadda. Da zaran tsoron ya shiga ranka, to wallahi shirka ta shiga zuciyarka. Saboda ka wannan gaba muna cikin haɗari a cikinta, domin da yawa za ka samu mutum a ce ma'alu sunna ne, amma a fakaice wasu abubuwa na tsafi yana yin su, ko ana masa barazana da tsafin yana tasiri a zuciyarsa. Ko da tsafi gaskiya ne na mai yinsa, kai kuma musulmi ƙarya ce a gurinka. Kar ka yadda ka ba da dama wannan ya shiga zuciyarka. Shi ne in ka dawo ga tarihin Annabi Muhammad, shi manzon Allah, wato su ma mutanen Makka sun mar barazana din. Shine sai Allah ya saukar da aya ta 36 ta Suratu Zumar. Allah yake ce ma Annabi Muhammad: "Alaysa Allahu bikafin abdahu?" Ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Sai ka riƙe wani abu? Ai baka da buƙatar riƙe komi. Wanda ya yarda da Allah, magana ta ƙare. Ka roƙe shi kurun, Allah zai baka. Abinda ake so shine zuciyarka ta gaskanta. To sai Allah ya ce: "Wa yukhawwifunaka billazina min dunihi." Allah ke gaya wa Annabi, saboda ba za su iya sa Annabi ya ji tsoron ba, sai Allah ya ce: "Wai ka ji Muhammadu, har ma suna tsoratar da kai wasu abubuwa wanda ba Allah ba." Allah fa yake gaya wa Annabi.
Saboda shi kansa manzon Allah tsoron bai shiga zuciyarsa ba. Shine Allah yake gawa annabi yana cewa ka ji abin mamaki, wai waɗannan suna tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba. Shine Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min hadin. Ai wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. To shine sai malamin nan da ya kawo ayoyin nan sai ya ce wa haza yunafi tauhida. Duk mutumin da aka samu tsoron shirka a ransa, to shi da tauhidi sun yi ban kwana. Kaga kenan abin tsoro ne, ya kamata mu yi hattara. Da aka samu mutane da yawa suna da rauni abin da ya shafi tauhidi, yana neman layan bata, yana neman maganin bindiga da maganin ƙarfe. Allah ka tsare mana imani. Haza yunafi tauhida khawfu sirri, kowane irin sirri. Don mutumin da zai ji tsoron wani abu wanda ba Allah ba, to wallahi tauhidinsa ya naƙasa. Wannan Alkur'ani shi ya bayyana, babu wanda zai kauda waɗannan fassarori, bare kuma an samu hadisai daga manzon Allah. Tsoro na biyu shine an yaturkal insanu tsoron matsafi ba. Kar ko da wasa ka ji tsoron tsafi, kar ka yadda. Da zaran tsoron ya shiga ranka, to wallahi shirka ta shiga zuciyarka. Saboda ka wannan gaba muna cikin hadari a cikinta, domin da yawa za ka samu mutum a ce ma'alu sunna ne, amma a fakaice wasu abubuwa na tsafi yana yin su, ko ana masa barazana da tsafin yana tasiri a zuciyarsa. Ko da tsafi gaskiya ne na mai yinsa, kai kuma musulmi ƙarya ce a gurinka. Kar ka yadda ka ba da dama wannan ya shiga zuciyarka. Shi ne in ka dawo ga tarihin Annabi Muhammad, shi manzon Allah, wato su ma mutanen Makka sun mar barazana din. Shine sai Allah ya saukar da aya ta 36 ta Suratu Zumar. Allah yake ce ma Annabi Muhammad: alaysa Allahu bikafin abdahu? Ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Sai ka riƙe wani abu? Ai baka da buƙatar riƙe komi. Wanda ya yarda da Allah, magana ta ƙare. Ka roƙe shi kurun, Allah zai baka. Abinda ake so shine zuciyarka ta gaskanta. To sai Allah ya ce wa yukhawwifunaka billazina min dunihi. Allah ke gaya wa annabi, saboda ba za su iya sa annabi ya ji tsoron ba, sai Allah ya ce wai ka ji Muhammadu, har ma suna tsoratar da kai wasu abubuwa wanda ba Allah ba. Allah fa yake gaya wa annabi, saboda shi kansa manzon Allah tsoron bai shiga zuciyarsa ba. Shine Allah yake gaya wa annabi yana cewa ka ji abin mamaki, wai waɗannan suna tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba. Shine Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min hadin. Ai wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. To shine sai malamin nan da ya kawo ayoyin nan sai ya ce wa haza yunafi tauhida. Duk mutumin da aka samu tsoron shirka a ransa, to shi da tauhidi sun yi ban kwana. Kaga kenan abin tsoro ne, ya kamata mu yi hattara. Da aka samu mutane da yawa suna da rauni abin da ya shafi tauhidi, yana neman layan bata, yana neman maganin bindiga da maganin ƙarfe. Allah ka tsare mana imani. Haza yunafi tauhida khawfu sirri, kowane irin sirri. Don mutumin da zai ji tsoron wani abu wanda ba Allah ba, to wallahi tauhidinsa ya naƙasa. Wannan Alkur'ani shi ya bayyana, babu wanda zai kauda waɗannan fassarori, bare kuma an samu hadisai daga manzon Allah. Tsoro na biyu shine an yaturkal insanu.